Wani mai ba jagoran addinin Iran shawara kan harkokin soji, Mohsen Reza, ya bayyana cewa tattaunawar da ake yi tsakanin Iran da Amurka domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta tsaya cik. A wata hira da ya yi da CNN a birnin Tehran, Reza ya ce yanzu haka alhakin ɗaukar matakin da zai sa tattaunawar ta ci gaba yana hannun shugaban Amurka Donald Trump. An shiga wani hali na cikas a tattaunawar, kuma Trump ne ya kamata ya ɗauki matakin warware wannan cikas. Ƙwallon tana hannunsa, inji shi. Reza ya kuma yi gargaɗin cewa idan rikicin ya sake ɓarkewa, zai iya faɗaɗa zuwa wasu muhimman yankunan ruwa na duniya da suka haɗa da Tekun Indiya, Bahar Maliya, mashigar Bab al-Mandeb da kuma tekun Bahar Rum. Ya zuwa yanzu dai, mayaƙan Houthi na Yemen da Iran ke marawa baya ba su kai hari kan wani jirgin ruwa da ke amfani da mashigar Bab al-Mandeb ba. Sai dai Reza ya yi nuni da cewa duk wani faɗaɗawar rikicin a yankin na iya yin tasiri ga harkokin kasuwanci da makamashi a duniya. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.